Ko mutum yadda ko kan mutum yadda, gwamna yadda akwai mutuntakawa tsakaninsa da jagora. Jagora akwai ƙauna, akwai mutuntawa. Kar ku ce ai jagora ya ce kaza, jagora ya ce kaza. Dama jagora ai shine babba a shekaru, shine babba a tafiyar, kuma shine jagora, kuma shine shugaba. Shi yana da ikon ko gaba da gaba zai iya gaya wa gwamna haka. Saboda haka tunda kai kana son ka burge gwamna, to gwamnan nan bai tari ba. To kaka kuskura ka riga taran gwada, ka riga ungozoma haihuwa. Ka tsaya ka nutsu. Ba ka da abokin faɗa a cikin wannan tafiyar.
Maji Sigam Jingau. Wai ina maganar ƙungiyar ku ta a gyara targaɗe komai a ƙwarin a komai ma?
Komai zafin sa.
Komai zafin sa. Ga dai jagora ya ce a je a ci daɗi lafiya. Ku kuma ga ku kun ce za ku ci daɗi lafiya.
Allah ya haɗa mu da daɗi duniya da lahira. To a madadin ƙungiyar mu ta Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa ta jihar Kano, muna gode wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, gwamna mai magana ɗaya, gwamnan da aikin al'umma shine a gabansa. Kamar yadda Dr. Abdulrahman namu na Jingau, SSA domestic na gidan gwamnati, wannan bawan Allah Dr. Abdulrahman yadda yake ɗawainiya da al'umma local government daban-daban, musamman ƙaramar hukumar Tagwale da kuma mazaɓan mutumin Dawurwa, ba abin da za mu ce da Dr. Abdulrahman sai mu ce Allah ya taimake shi ya ƙara kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Mai girma gwamna ya ajiye kujera a gurbinta, kuma wannan bawan Allah mai ƙaunarsa ne. Kamar yadda aka ɗauki Alhaji Audu Diddiga, shi ma aka saka shi a aka ba shi SSA Government Properties. Kaga wannan bawan Allah shi ma kaga dole ne ka yaba masa, musamman yadda naga sun shiga Kwankwasiya, birnin Kwankwasiya akwai mutane kawai sai zo su ga gini a ciki, zo su shiga. Wannan ma mai rake ne, in ya gama aikinsa da me sai zo ya shiga. To al'ummar wannan yankin sai suka nuna suna son aiki clearance ɗin wannan abu, tunda ana zargin ana aikata abubuwa daban-daban. Mai girma Alhaji Abba Kabiru sai ce to tun su Alhaji Audu Diddiga, tunda aikinsa ne, ya haɗa kwamiti da jami'an tsaro gabaki ɗaya na jihar Kano, aka je aka shiga aka fitar da wanda ya kamata a fitar da su guraren kuma da al'umma ba ku da cikakkun takardu za a gyara su, fito su gyara takardunsu. Guraren da suka lalace mai girma gwamna ya ce a gyara su, a taimaki jihar Kano ya zamana babu wata matsalar tsaro ko wata alfasha a jihar Kano. Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ƙungiya Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa ta ce a gode ma. Kuma magana wannan dambarwa da kake yi, mai hankali shi yake gane farfarar tinkiya. Kuma ni kullum ina roƙon Allah, Allah ya bani hankali irin hankalin alƙali. Ka san shi alƙali hujja yake amfani da ita, ba tarin surutu da barkatai ba. Ko al'umma su yadda ko kar su yadda, su rubuta su ajiye. Inda duk mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya shiga a siyasance, musamman jam'iyyar APC da muke masa fatan ya shiga, in ya shiga cikinta, mai girma sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma sai ya shiga cikin wannan jam'iyyar. Wannan abu option ne ƙwaya, ko su ko gwamna ya shiga daga baya jagora ya biyo shi, ko kuma su shiga su su biyu, saboda akwai mutuntaka, akwai ƙaunar juna, akwai doguwar ma'amala tsakaninsu, akwai auratayya tsakaninsu. Don haka duk wanda bai gane kan zaren ba ne shine in ya ji jagora ya yi maganganu, ya maganganu. Shi magana jagora ina so mutane su gane, in dai kai ba profesa ba ne a siyasa to ba za ka gane ta ba. In dai baka daɗe a siyasa ba, ba za ka gane ba. Amma yan harbata mati kawai, 'ya'yan amare, in jagora ya magana ka ji rap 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 rap. Wasu kuma kawai su shiga comment section, wasu ma su wuce gona da iri suna ta faɗin maganganu. Yadda ka gansu taron nan, wallahi ka yi haƙuri ka ba su tare. Akwai wanda ma za ka gan shi ya cika baki da goro, kullum yana kusa da jagora, amma da yake Allah bai mai duk zurfin tunanin da zai gane ba, to ba zai gane ba, sai ya dinga ganin kamar akwai matsala a ciki.
Shi yasa ake cewa irin wannan batutuwan da kuke yi na a tsokani wancan a cinkuli wannan shine yake kawo, yake dan hura wutar rigimar. Kun koma gefen Abba sannan kuna taɓa mabiya tsarin Kwankwasiya wanda suke cikin Kwankwaso.
Ban ni an fitar da wannan sirrin ba, ɓoye shi na yi, na ƙyale al'umma su ta birin kiɗima. Amma da yake akwai ƙannenmu, akwai kuma yaranmu na siyasa wanda ba su gane ba suka shiga taka, shi yasa nake fito da wannan karatun. Ko mutum yadda ko kan mutum yadda, gwamna yadda akwai mutuntakawa tsakaninsa da jagora. Jagora akwai ƙauna, akwai mutuntawa. Kar ku ce ai jagora ya ce kaza, jagora ya ce kaza. Dama jagora ai shine babba a shekaru, Shine babba a tafiyar, kuma shine jagora, kuma shine shugaba. Shi yana da ikon ko gaba da gaba zai iya gaya wa gwamna haka. Saboda haka tun da kai kana son ka burge gwamna, to gwamnan nan bai tari ba. To kaka kuskura ka riga ta rangwaɗa, ka riga ungozoma haihuwa. Ka tsaya ka nutsu, ba ka da abokin faɗa a cikin wannan tafiyar. Malam Ibrahim Khalil ya ce fahimta fuska. Dama ni ɗalibin fahimta fuska ne. Ku tsaya gwargwadon fahimtar ka, in kuma ka ƙi, za ka waɗa ramin da ba za ka taɓa ɓulla ba.
Na saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe shine addu'a ce ga mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, da mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, da mai girma Dr. Abdulrahman Abdu Kirare, bawan Allah, Allah ya ƙara wa Alhaji lafiya da nisan kwana. Yanda mahaifinka yake yayi tiritiri da jam'iyya sama da shekaru 40 yana tare da wannan tsarin. Dr. Abdulrahman yanzu gashi ya zo yana ci gaba da taimakon al'umma. Kwamishinan yaɗa labarai ya iya harshen sa, ya nuna shi kwamar ɗin bai wuce gona da iri ba. Iya assignment ɗin da aka bashi iya kai ya tsaya, amma wasu an ba su assignment ƙwaya ɗaya, ya yi tsalle ya tafi biyu, ya tafi uku, ya tafi huɗu, wani ma har ya sha iya wuyansa. Saboda haka al'umma 'yan gwagwarmaya, a tsaya a nutsu. Ina amfani da wannan daman ma in tuna mai girma zababben gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, akwai akawun da BVN number da NIN number da aka karɓa na shugabannin jam'iyya na mazaɓu ko 44 local government, mazaɓu 480. Mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, wa'annan shugabannin, ka san ni ɗan siyasa ne talaka, kuma a cikin talakawa nake. To sun ce mu tunatar da kai, dan Allah dan Annabi, wannan shugabanci na jam'iyya da aka karɓi wannan akawun ɗinsu da komai, da mutum ya ji motsi a wayarsa sai ya maza i duba. Ka san waiting alert masifa ne. Akwai wanda maganin duba ma wasu jinin su ya hau, wasu kuma kansu ya fara samun matsala. Mai girma gwamna, ka taimaki wa'annan bayan Allah, tunda kai mai taimako ne, kullum a cikin empowerment kake da taimako, domin mu shaida ne. Wa'annan shugabannin jam'iyyar, Allah ya taimake ka, su ma a zuba musu domin a ci gaba da tiritiri da al'umma, a saka musu manya-manyan kuɗaɗe wanda za a dinga zuwa gurinsu, su ma suna empowerment, suna taimakon mutane. Jama'a, salamu alaikum.